Fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba da 'yan uwa masu kallon mu, barkan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na fatawa ta wannan kafa ko cibiya mai tarin albarka ta Africa TV 3, kuma a daidai wannan lokaci cikin wannan rana ta Lahadi, wacce take 3 ne ga watan 7, hijirar ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1440, wanda ke daidai da 10 ga watan 3 miladiya 2019. To, muna da tambayoyi da ya kamata a ce mun fara da su ɗin, amma dai ga wata matashiya kaɗan ƙila kamin farawa da abin da muka saba. Ina so in ɗan yi ma 'yan uwa matashiya kan maganan wato ranar mata ta duniya. Ranar mata ta duniya wato tsari ne irin na Yahudu, tsari ne irin na Turawan Yamma, kuma akwai wata makida a ciki, ya kamata mutane mu bi a hankali. Ba kowane irin kwashe-kwashe ko yaye-yaye ba za a ɗauko a kawo mana wani abu na aƙida wanda za mu yi tabi tarara kamar ba mu da wani namu tsari wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tanada gare mu. Mu musulmi, kowace rana ranar mata ce ta duniya mu a wajenmu. Wannan kalmar ranar mata ta duniya, in 'yan uwa sun manta, ina so mana matashiya cewa an fa lulluɓe wasu abubuwa na makida a cikin wannan kalmar ta ranar mata ta duniya. Za ku ga sai ga 'yan uwa musulmi wato da rashin sani sai su riƙa tura texts zuwa ga 'yan uwansu, murnar ranar mata ta duniya, ina yi maka murnar ranar mata ta duniya, ina fata wannan rana Allah sa mata albarka, ina fata kaza kaza kaza. Ba fa tsarin mu ba ne ba, ba fa aqidar mu bace ba mu musulmi, ba fa addinin mu ba ne ba. Balma su makirkiran wannan abin suna da wani abu can baya da suke nufi. Turawan Yamma an sani suna tuhumar musulunci da wasu abubuwa kan haƙƙin mata. Wannan magana su ta gender balance and equality ko kuma gender balance and equity, wanda Turawa suka zo suka kafa shi da sunan cewa wani abu ne wanda suke ganin musulunci ya yi wa mata rashin adalci. Shi yasa a cikin wato tsari na democracy, wato bayan wannan free and fair election nasu, bayan cewa wato secularism, wato ba addini a ƙasa, sannan a yi zaɓe, wato majority carry the vote, to sannan akwai gender balance and equity ko gender balance and equality. A wannan zagi ne ga musulunci, cewa musulunci ya ƙaƙaba ma mata su hijabi, musulunci ya ƙwari mata a wajen maganan rabon gado, musulunci ya ce lallai mata su zauna a cikin gidajensu, musulunci ya hana mata neman na kansu, musulunci ya hana mata su fita su nemi ilimi. Wannan maganganu yan uwa duk kun san su, sai an manta. To ƙarƙashin murnar wannan ranar mata ta duniya fa akwai wannan abubuwa. Don kar ka ji an faɗa a BBC ko a VOA, don ka ji Hausawa ne ka ɗauka cewa wai addini suke wa. Su ma kawai ba su ake su fasara su karanta muku, ba magana ba ce wai ta abin ya yi daidai da addinin ka ko bai yi ba. Don ka ji an faɗi wannan da harshen Hausa, kawai Hausawa ne wanda suke wakiltar wayancan mutane a cikin aƙidunsu, Kuma suna cin abinci ta hanyar su. Don haka da kare da jaki da doki suka ɗauko suka ce ga sunan fasara ku gaya mutane, haka za a fasara, haka za a gaya mutane. Amma ya kamata musulmi ya yi taka tsantsan da maganar ranar mata ta duniya. Babu wata al'umma da ta yi wa wato mata gatanci kamar al'ummar musulmi. Babu wani addini da ya yi wa mata gatanci kamar addinin musulunci. Babu shi, babu shi. Ba addinin da ya yi ma gata wato mace gata kamar musulunci. Yanzu ku duba yanzu misali a Faransa da ake ta magana, Faransa kaza kaza kaza. Matar da ta fara zama professor a Faransa, matar da ta fara wato zuwa university ta yi karatu zuwa level na a ce professor ce, ina ji ba ta daɗe da mutuwa ba. Wanda yaushe ne suka mahalata mata su je su yi ilimi? Yaushe suka fara wannan? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yaushe ne Faransa suka hidda doka da ta daidaita tsakanin maza da mata? Bai wuce shekara wato 90 bayan da suka gyara dokokinsu na cewa mace tana daidai da namiji. Faransa. Yaushe ne? Har yanzu ba a gama shari'ar wannan arne ba wanda ya wani bincike kan mata, ya yi bincike akan mata, ya ce wato binciken shi ya nuna cewa mace tana da ƙwaƙwalwa ɗaya, namiji na da ƙwaƙwalwa biyu. Don haka bai halatta ba a ba mace dama ta yi magana da jama'a in ba wato ta shirya speech ba, saboda ba ta iya magana tana tunani lokaci guda. Ya ce bai halatta ba a tsarinsu na Faransawa a ba mace shugabanci. Ya kawo maganganu kausasa inda binciken shi ya nuna cewa wato mata ga baki ɗaya wato raunanan al'umma ne, kaza kaza, suka irin wacce musulunci bai yarda da ita ma. Wannan kafiran sun yi wa mata irin wannan sukar. Akwai ƙarshe wani abbreviation da ya fidda ko ya defining mace. Shi wannan arnan da aka kai kotu har yanzu ana shari'a, ya ma mutu amma da 'ya'yan shi ake shari'ar. Ya kawo kalmar woman, woman wato woman. Ya ce wannan kalmar wato gabaki ɗaya wannan kalmar is a disaster. Haka ya fasara ta, wannan kalmar annoba ce a Faransa. Kuma kowa ya san wannan abin, ga nan cikin abin nan kundayen tarihi ana karantawa. Ya ce W ɗin nan tana nihin wato weak and wicked. Haka ya fasara mata, weak and wicked, W ɗin wato raunana kuma mugaye. Sannan ya zo ya ce wannan O ɗin wato ya fasara ta da cewa always ko original trouble, original trouble. Ya ce M ɗin money monger. M ɗin tana nihin money monger, irin wannan katuwar jika da 'yan kasuwa ke amfani da ita, wata ake ce ma ba ta ƙoshi da kuɗi. Ya ce ai su mata su wannan M ɗin tana nihin money monger. Sannan A ɗin sai ya ce wato tana nihin wato always demanding, always demanding, A ɗin. Sannan N ɗin ya ce never grateful, never grateful. Wannan zagi ne ga mace kuma zagi ne ga addinin musulunci. Mata Allah ta'ala bai taɓa sifata su da irin wannan sifar ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa sifata su da irin wannan sifar ba. Ta ina ne za a ce kafiran nan su yi ta jan mu a makance? Kawai sai ga mutum wai ya tashi ya ƙera text ya turo wai happy abin nan ranar mata. Ba daidai ba ne ba, bai halatta ba mutum ya yi wannan. Wannan ba aƙidar mu ba ne ba. Babu abin da muke wato da shi wanda ba abin da suke da shi wanda mu muka rasa shi a cikin addinin mu game da sha'anin mace. Ku duba ku gani cikin Alkur'ani, wato Allah ta'ala ya saukar da sura sukutum da guda, ana ce mata Suratun Nisa. Suratun Nisa, yadda Allah ya fifita al'amarin mace ma ba a yi Suratul Rijal ba, aka yi Suratun Nisa, wato suran mace. Sannan Allah ya yi bayani kan sha'anin mata da haƙƙinsu da abin da ya cancanta. Allah Maɗaukakin sarki da ya gama bayani kan sha'anin mace ya ce yuridu Allahu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan azima. Allah na son ya gafarta maku ya shiryar da ku, amma masu bin sha'awoyin nan fa suna son ne ku karkace, suna son ne ku shiga wani irin ruɗu, wato su darzar da ku. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifan. Wancan Allahu yuridu, wannan yuridu Allahu.
Wannan kalmomin a kaddama a akhara, Allah maɗaukakin sarki ya gwada mana ƙarfin kalmomin nan cewa wato al'amarin mata abu ne da za a riƙa da hannun dama ko kuma da hannu biyu ma. Da haka Allah na son ya shiryar da mu game da haƙoƙan mata, amma masu bin sha'awoyi suna son su ɓadda mu wani irin ɓata mai nisa da za mu bar tafarkin Allah akan sha'anin mace. Allah maɗaukakin sarki ya ce mata su zauna mazajensu su ɗauki nauyinsu 100%. Amma mutanen kullum kira suke cewa mata su hito su bazama bisa tituna, su ma su nemi na kansu. Kuma abin har yana neman zama cikin wato jinainan mutane cewa mata fa su hito su nemi kansu. In ba ku gane ba 'yan uwa musulmi, ku gane, daga radda aka waye gari namiji na nema, mace na nema, mace na ɗaukan nauyin kanta cikin haƙoƙa, ko namiji ɗan yi bakin ƙarfin shi, mace ta zo ta je ta nema kuɗi ta yi wani abu babba. Ku sani fa biyayyan nan da Allah Maɗaukakin sarki ya kallafa wa mata, da haƙuri da abin da Allah ta'ala ya sa mazan suka samu suka basu, da cikakken bin su sau da ƙafa, saboda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allah ba'dhum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Maza su suke birbisan mata, maza su ne maɗaukaka akan mata saboda fifikon da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar a tsakaninsu, da kuma abin da Allah ya ɗora mazajen na su nemo abinci, su nemo abin sha, su nemo sutura, su nemo kuɗin magani, su nemi wurin zama da komai su yi. Allah sai ya jinjina ce fasalihatu qanitatun hafizatu lil ghaibi ma hafizallahu. Allah yayi jinjina ga mata wanda suke wato masu kaskantar da kai ga dokokin Allah a cikin bin maza, masu kiyayewa ga dokokin Allah subhanahu wataala a cikin bin mazajensu, wanda suke tsarewa wato a halin mijin suna nan ko baya nan suna kiyaye mutuncinsu. Allah ya jinjina gare su. Don haka in ba 'yan sana'o'i irin na cikin gida ba, wannan kiraye-kiraye da suke ta yi, mata su fito su yi kaza, mata su fito su yi kaza, mata su fito su yi kaza, wallahi 'yan uwa musulmi ku sani akwai makida cikin wannan abu. Akwai makida cikin wannan abun. Ba komai bane ba mutanen suka fito da shi, za mu yi tabin su zarara, mai tabi kawai shikenan. Wannan abin lallai suna zagi musulunci ƙarƙashin shi, cewa musulunci ya tauye haƙƙin mace. Yaushe ne gwamnatin Ingila ta yadda a ɗauki mace a matsayin mace, a maida ta a matsayin mutum wadda za ta iya bai shige shekara 100 da yanka ba? Yanzu da mutunta mace a musulunci fiye da shekara 1400, tun da addini ya fara sauka da mutunci ya zo wato ga al'amarin mata da girmamawa. Amma na mutanen ba su ɗauka cewa mata mutane ne ba ma sai cikin 'yan kwanuka nan za ka iya cewa in ka haɗa da abin da musulunci yau mata na gata. Amma har haka mutanenmu suna ta maili, suna ta karkata, suna ta kuskure abin, suna ganin cewa kamar kawai da zaran turayen sun ce ga wani abu sai a tashi ɗi sai a tafi ga wannan. Yanzu fa wannan ranakun da ake lissafawa, ranar mata, ranar ruwa, ranar wanke hannu, har ga ranar wanke hannu ma wannan wato sun gane ko ba su gane ba suna yi ma musulunci wato da'awa ne. Amma ranakun da ake ta lissafawa ranar kaza, ranar kaza, wannan ranakun da aka fasara fa ba ha wani musulmi ko musulunci da ke da hannu a cikin wannan tsarin. Abin da aka taho da shi ya ɗan yi daidai da abin da musulunci ya zo mana da shi. Wannan sai mu ce to masha Allah sun yi muwafaka, musulunci ne wato dama can ya karfafe su akan wannan, ba su karfafe musuluncin ba. Abin da kuma ga cewa yana neman cin karo da abin da addini mai zo da shi, maza mu watsa musu da abinsu, mu watsa musu da kayansu. Ba a neman lada cikin wannan abin, ba mu da buƙatar shi. Da haka ranar mata ta duniya mu kullun ranar mata ce, kullun ranar mata ce. Gashi nan in ka duba suratul Ahzab irin abubuwan da Allah ya faɗa game da sha'anin mace da haƙƙinta, suratul talaq irin abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa game da mace da haƙƙinta, ga ita kanta suratul nisa'in nan sunanta ma kenan suratul nisa'in, irin abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa game da mace da haƙƙinta. Me yasa ba su ci gyaran baƙaƙe miyagun al'adu ba akan abubuwan da ke faruwa na tauye haƙƙin macen? Sai dai kullum suna ta bibiyar diga-digin musulunci da musulmi, suna masa cin kashi, suna yin abin da bai kamata ba game da sha'anin wato tattauna al'amarin mace da kuma cancanta ta a matsayinta na mace. Saboda haka yan uwa musulmi, ranar mata ta duniya abunsu ne, a baibaɗansu ne, bai shahe mu ba. Mutum ba zai yi wani rubutu ba a kai, ya ce in ma dai misali zai yi rubutu a kai, to sai ya yi rubutu Ya fiddo da makidar da ke akwai ƙarƙashin wannan balullubar, ya fiddo abubuwan da musulunci ya faɗa na girmamawa ga mace, ya fiddo abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata game da girmamawa ga mace, ya fiddo irin wato hutu da gata. Yanzu ka duba malam, matan musulmi irin yadda take zaune gidanta, Allah maɗaukin sarki ya girmama ta, komai sai a yi mata. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malama Shafa'atu, ina jinki.
Tambaya na shi ne.
Na'am.
Ina so a fahimtar da ni ne akan ana bi na bashin azumi ne.
Na'am.
Azumi, azumi.
Azumi.
Eh, ana bi na bashin azumi ne.
Ana bin ki bashin azumi.
Eh, to na yi rashin lafiya ne shekara 8 da ya wuce.
Eh. Na ina ji, Malama Shafa'atu.
Yawa, to shine nake so a min ƙarin bayani ta yaya zan samu in ciyar da azumin, in rama azumin, a min ƙarin bayani a kai.
Rashin lafiyar da take damun ki yanzu ta warke, masha Allahu, lafiya lau? lafiya?
Eh, Da sauƙi, eh, da sauƙi, ina ƙoƙarin fara ramawa ne.
Na'am.
To shine nake so a min ƙarin bayani a kai.
Shekara 8 kenan da aka bi ki azumin?
Eh, ban rama ba, to yanzu na samu sauƙi ina so in rama.
To.
To ta ya zan yi in samu rama, ko kuma da su bayanin ciyarwa dai, sai a mun ƙarin bayani.
To za mu tattauna wannan insha Allah, Malama Shafa'atu.
To madalla, na gode.
Allah ya ƙara lafiya.
Yau sannan.
Saboda haka 'yan uwa musulmi, wato cewa musulunci bai yi wa mace gata ba sai da wannan mutanen suka zo suka ware wata rana ta mace a duniya, shi zai fi burge ka, shi zai fi ganin wato an jinjina wa mace akan abin da addinin ka yayi. Ina ga wannan akwai kifewa ciki, akwai kuma rashin lalle ƙoƙari a tuntuɓi musulunci akan miye mace, yadda Allah maɗaukakin sarki ya girmama mace. Mace musulma ƙarshen ni'ima da jin daɗi da kwanciyar hankali a gidanta tana ciki, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mijinta komai. In ta gode wa Allah, ta yi haƙuri da ƙanƙanin abin da Allah ta'ala ya sa mijinta ya samu komai yawa, za ta huta. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Murtala Muhammad.
Malam Murtala, ina tare da kai.
Yawa, na malam, na gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah, lafiya lau.
Yawa, tambaya na, ina so yin tambaya ne akan masu irin kaman wasan kwaikwayo, mutum ya kwaikwayi, a'a, ya ce shi ne Fir'auna, ko kuma mutum ana wasa haka ya ce shi ne Hamana, ko wani mutum dai wanda bai yi abin nan ba ya ce shi ne abin nan. To ya ne hukunci shi ne a nuna ya halatta ne ko yaya?
A cikin wasan kwaikwayo mutum ya fito wani mujirimi haka.
Na'am.
Na'am. Na'am, insha Allah ta'ala mun tattauna wannan. Saboda haka yan uwa musulmi a lura, Allah madaukin sarki ya ba mu mafita, Allah ya ba mu wayewa da faɗaka kan wato fahimta addinin mu da kuma lura da irin makidun mutanen nan masu son lalle su ɓadda mu, alladhina yattabi'una shahawat, suna bin sha'awoyin duniya, suna buƙatar lalle mu karkata zuwa ga abin da suke kira gare shi na sha'awoyi da shaidanci, kuma wata irin karkata mai girma. Da haka Allah ya hidda mana magana ƙarara cewa Allah so yake gafarta mana, so yake wato ya tsabtace mu, ya girmama mu, ya inganta mu, amma masu bin sha'awoyi neman suke mu karkata wata irin karkata mai girma, mu darje daga barin addinin mu. Allah ta'ala ya mana muwafaka. To malama Shafa'atu na maganan ta yi rashin lafiya tun kamar shekara 8 da ya wuce, an bi ta azumi ba ta ramka ba, yanzu tana son ta ramka azumin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma.
Barka ka dai, akramakallah, ya aiki?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya ƙoƙari da lokaci.
Alhamdulillah, Malam Ismail.
To, Allah ya ba da lada. Ina da neman karin bayani ne akan istibra'i.
Akan?
Istibra'i.
Ƙarin bayani akan?
Akan istibra'i.
Ittikafi. Ba ni ji ne sosai, Malam Ismail, kace akan me? To, daga sadda mutum ya yi rashin lafiya, wato uzuri ko lalura ko hamzari ya sa ya aje azumi, ana aje azumi ne ga ciwon da dama ake fata ake ƙauna Allah maɗaukin sarki zai ba da waraka watan wata rana. In aka aje shi ba za a ciyar ba, za a jira har Allah ta'ala ya kawo waraka sai a rama. To ba a so kuma mutum ya samu sauƙi, bayan ya samu sauƙin ya ɗauki wani dogon lokaci bai biya Allah bashinsa ba. To idan mutum ya ɗauki dogon lokaci bai biya bashin ba, kuma rashin biyan bashin nan ya sani shi da karan kanshi, in ka tambaye shi akwai sakaki a ciki. In ya san ya yi sakaki ga biyan bashin nan bai biya shi da wuri ba, to duk da zai rama azumin nan da shekara ta sake zagayowa ta linki wani azumi kamar yadda Malama Shafa'atu ta yi, wato azumi ɗaya na azumin shekara ɗaya a ɗauki kamar shekara 5 ba a rama shi ba, ko 7 ko fiye da haka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambaya ta ita ce nake ina son dan Allah a gaya mana a gaya mun ina.
Ina jin ki, Malama Fatima. Saboda haka in akwai sakaki ciki, azumin shekara ya shigo cikin wata shekara ba a ramka ba, to za a ramka shi tare da ciyarwa. In ka ba sakaki ciki, yanayin jikin ne, waraka ba samu ba da ƙarfi sosai, aka tabbatar da cewa an samu cikakken waraka, ko ana jin tsoron a sake komawa cikin azumi lalura ta taso, aka yi ta jinkiri har a samu cikakken waraka, to shikenan sadda aka samu cikakken waraka ba tare da sakaki ba, to azumin kawai za a rama, ba za a yi ciyarwa ba. In ko an yi sakaki a ciki, to za a rama ka azumin kuma za a yi ciyarwa, wato a matsayin wani wato tara ko haraji ko kuma wani abu wato na finality da Allah ta'ala ya mabawa sakamakon jinkirin ramka azumin. Don haka wato Malama Shafa'atu, kin sani tsakaninki da mahalicinki, idan sakaki kika yi, to kowane azumi ɗaya za ki rama sai kin haɗa da ciyarwa. Kina kai azumin ki ciyar, kina kai azumin ki ciyar. Dan ganin an shekara 8 ba a yi ba, wannan babu laifi, ciyarwa ɗaya ce, ba kowane azumi ba. Misali a ce sai an ciyar da mutum 8 tare da shi, a ɗaya ne dai. In kana akwai maganan wato ɗaya daga cikin malaman masaba da ya kawo wannan, amma dai magana ba ita ba ce rajiha, ciyarwa ɗaya ce. Da haka sai ki rama azuman da ake binki in akwai sakaki tare da ciyarwa. In babu sakaki, azuman kaɗai za ki rama. Ko da akwai sakakin, ya zama akwai matso-matso, akwai halin wani abu na rashi ko rashin yalwar yadda za a yi azumin kuma a ciyar, to ma damar dai babu, kuma babun ta hakika ce, babu baki aka yi ba, shi ma sai a ta rama azumin a daina a janye ciyarwa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora mare sai abin da ya bata, Allah bai dora mare sai abin da take iyawa. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kullum Allah na neman sauƙi ga bayan shi ne, baya neman tsanani ga bayan shi. Kuma dama dan ku girmama Allah a cikin abin da ya shirye da ku gare shi, wato ko da kwa gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin shiryewar tashi. Don haka za ki rama shi ba tare da ciyarwa ba in ba sakaki. Za ki rama shi tare da ciyarwa, kowane ɗaya da ci da abin nan, wato miskini ɗaya abin da zai ci na abinci ci ɗaya, inda safe zai ci, inda rana zai ci, inda dare zai ci, ya zama an ba shi abin da zai ci ya ishe shi na ciyarwa, wato a makwafin kowane azumi ɗaya. In kika yi haka, alhamdulillah ya yi. Allah ta'ala ya samu dace. To Malam Murtala na maganan wato mutane masu wasan kwaikwayo da wato sukan fito A wasan kwaikwayon a matsayin Hamana ko Fir'auna. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, akramakallah.
Malam Ismail, ka dawo?
Na dawo, barka da aiki.
A barka ka dai.
Akramakallah, tambaya na shine da ta wace hanya ne yake ya dace musulmi a ƙara faɗakar.
Ya ne layin da sai a hankali, Malam Ismail. A ƙara ƙoƙarta, Malam Ismail. A ƙara ƙoƙarta. Nam. To, ta ina wato mutum zai fito ya sa ma kanshi suna Fir'auna, ya sa ma kanshi suna Hamana, ya sa ma kanshi suna wato wani mummunan kafiri da Allah ta'ala ya tsine ma albarka, ya yi fushi da shi, ko ma ƙila a cikin wannan abin ya riƙa aiki irin na Hamanan ko irin na Fir'aunan? Bisa wani dalili, bisa wani uzuri, bisa wani hamzari mutum zai yi haka? In dai yana maganan dan wa'azi ne ko wa'aztarwa, abin da Alkur'ani ya zo da shi na kira da faɗakarwa da nunawa ga mutane ya isa. Abinda sunna ma'aiki mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ta karantar, ta nunas, da a ce wasan kwaikwayon nan wani abu ne wanda ya fi amfani ga mutane fiye da a zaunar da su a karantar da su irin yadda annabi ya karantar, da annabi ya ɗabbaka wa'annan abubuwa, da mun gansu in yayi karantarwa ya karantarwa sai ce to sauran sahabbai ku zo, sai a yi wasan kwaikwayo akan wannan dan abin ya fi hito mutane. Zamani yakan zo da abubuwa, amma ko zamani ya zo da abu, al'umma za ta kalli menene abin da bai ci karo da addinin ta ba ta yi, kuma meye ya ci karo da addinin ta ta kiyaye. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, sadda ya baro Makka ya zo Madina, da ya zo Madina ya iske 'yan Madina da irin halinsu da yanayinsu. In ana zaune ana fira, sai annabi sai ya kira sunan wani mutum daga cikin mutanen Madina, sai ya ga an kyalkace da dariya, sai ya ce me ya faru? Assalamu alaikum.
Ya wa alaikum salam. Akan makala Isha Hadi.
Alhamdulillah, Malam Ibrahim.
Na Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Malam Ibrahim.
Allah ya sanya wannan aiki a cikin mizanin kyawawan ayyuka.
Amin ya rabbal alamin. Amin, Malam Ibrahim.
Kuma da muke ji, Allah ya sa abin ya amfanar da mu duniya da lahira.
Amin, Malam Ibrahim.
Yawa, na karɓi namban control, insha Allah zan yawan magana da shi.
To Allah shi yadda, Malam Ibrahim, wannan tattaunawa ta yi wuya tsawon lokaci.
Yawa, Ga sabuwar namba ta na ma, bari in baka da rai, malam.
To ka bani, Malam Ibrahim.
Yawa, 081
081.
35.
35.
6 06.
06.
Sai 20.
20 0 20 kenan ko?
20, 20.
20, to.
20, sai kuma 63.
Eh?
Sai 63.
15 ko 50?
63, shida da uku.
Ok, shida da uku, 63.
Eh.
To insha Allah, Malam Ibrahim, daren yau kaji ne.
To shi ke, Allah ya saka da alkhairi.
Kaji ne insha Allah ta'ala.
Bari yi wata tambaya kuma, malam.
Na'am, ina jin ka.
Yawa, mutum ne ya ba da auren yashi.
Na'am.
To wanda aka ba kuma sama da shekara 2 daidai da dan kwali bai taɓa sayawa yarinyar nan ba.
Na'am.
Kuma har ta samu laruran haihuwa, aka ja ta mata operation asibiti.
Na'am.
To daga kwantar da ita a asibitin har aka yi mata operation din, har aka sallamo ta ta dawo gida.
Na'am, ina ji, Malam Ibrahim.
Har ta dawo gida. Sai daidai da madarar ₦30 ya kai mata, ya ce a samu sha ba. To sai uban ya decide kawai zai raba auren tsakaninta da shi, kawai ya fi alheri.
Eh.
To mai hukunci a shari'ance, Allah ya mata mana?
To insha Allah, Malam Ibrahim, ka kira daidai lokacin da muna dab da hutun rabin lokaci. In muka dawo na dan karkare bayani na, sai in tattauna wannan matsalar insha Allah ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi, malam.
Amin, Malam Ibrahim, amin ya Allah.
Na gode, yawa.
Allah ya samu dace. To yan uwa, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, in muka dawo mun dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Kyakkyawan hoto, taɓo ɓangarori daban-daban na rayuwa, ƙayatarwa, yaɗuwa, tasiri, yawan masu kallo, yaɗuwa sosai. Duk a Africa TV3. Yin talla a wajenmu yana nufin yaɗuwa sosai. Yin talla wajenmu yana nufin yawan yaɗuwa. Domin ɗaukan nauyin shirye-shirye da tallace-tallace, ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi. Nahmaduhu ta'ala ala tawfiqihi wa imtinanihi. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi. Wa nashhadu anna sayyidana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama adda'i ila ridwani salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala ashabihi wa awanihi. Amma ba da 'yan uwa, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Hutun rabin lokaci ya riske mu muna tattauna wato bayani akan mutum ya shiga aikin wasan kwaikwayo, kuma a cikin aikin wasan kwaikwayo ma ya ɗauki ɓangare mafi muni, ya fito Hamana ko ya hito Fir'auna ko wani kafiri. Ina ba mu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hijira daga Makka zuwa Madina ya shigo, sai ya zama ya iske 'yan Madina da sunaye iri-iri. In ya kira sunan wani sai ya ga an yi dariya ko an ɗan canza huska. Annabi ya ce mi fa? A ce a sunansa ne na banza, irin sunansa ne na farauta, a sunansa ne irin na kaza. Allah ta'ala ya saukar da ayoyi masu nuna cewa wato bai kamata musulmi ya laƙaba wa kanshi suna na banza ba, bai kamata musulmi ya laƙaba ma kanshi suna na kafirci ba. Ƙarshen ayan Allah ce bi'isa lismul fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimuna. Tir da sunan fasikanci bayan mutum musulmi ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam Yusuf.
Hello?
Na'am, ina jin ka Malam Yusuf.
Eh, tambaya ne nake so na yi malam.
Na'am.
Mutum ne yake yin transfer.
Transfer na kuɗi.
Na kuɗi, eh. Sai a kawo mai 1,200, sai ya sa 1,000. Sai ya riƙe 200. To haramun ne wannan 200 nashi ko kuma a'a a matsayin kasuwanci ne?
Na'am, insha Allah za mu tattauna wannan Malam Yusuf.
Yawa.
Saboda haka ba ma mutum ya ce ma kanshi an Fir'auna ba, ko mutum ya fito sunan annabi, wannan takasiri ne da kuma wato wani abu na raina addini. Mutum ya fito ya ƙaryata kanshi da kanshi da wata kama da wata sifa wacce wato wancan wuce gona da iri ne, fitowa ne da sifar kafirci. Wannan kuma duk abin da yake so ya kwatanta ya ce ma kanshi annabi ko sahabi ko tabi'i ko duk abin da zai yi na ƙoƙarin nuna irin halayyar wannan nukusani ne da takasiri ga abin da haƙiƙanin wato tarihin wannan bawan Allah yake so ya nuna. In za ka gane haka, wani in zai hito wani mutumin kirki ko Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, ko kuma ya fito wanda daga cikin tabi'ai, ya fito Hassan al-Basri ko Mujahid ko ya fito Ibn Sirin, ko duk abin zai fito a kan shi, za ka ga babu yadda za a Wato ya isti'abin irin halayyar wannan mutumin da yake so ya kwatanta. Bal ma sai ga wato yana takaita ko yana wulaƙanta asalin ma rayuwar shi wannan bawan Allah, domin su mutane ne ma abota ilimi da salaha. Shi kuma wannan wato mutum ne dama can wanda salaha shi bata je ko ina ba, ba shi da ilimi na addini ko kaɗan. Assalamu alaikum.
Samu sauka lafiya.
Lafiya lau, ina gajiya?
Take ɗauke da.
Alhamdulillah, Malam Ibrahim.
Masha Allah.
Masha Allah.
Allah ya tabbata da alheri.
Amin, Malam Ibrahim.
Allah ya saka mana.
Amin, Malam Ibrahim. Waya ta katse. Saboda haka zaka iske irin halayyar da Ibn Sirina yake yi, shi wannan ba yadda zai iya masalata ko ta halin kaka, saboda ma can shi ba ahali ba ne ba gaban. Don yanzu yana iya cewa shine Ibn Sirin ko shine sahabiwa ne, ya hito a matsayin sahabiwa ne, gobe in wani fim din ya zo ka gan shi yana rawa. Ba shi da ilimin addini, ba shi da Qur'ani, ba shi da komi, kawai wato tasha ta yake da neman kuɗin shi kan abin. Ta haka ɗaukan ma sifan mutanen kirki ita kanta su nemi za su masalata, ba su iya masalata, sai su tauye su cutar da addini da wannan. Za ka iske in karanta tarihin rayuwar mutanen kirki, 'yan drama da ke fitowa a matsayin wani a ciki, sai ka iske abin da ka sani na haƙiƙa game da mutanen kirkin nan sai sun tauye abin. Bal ma wajen ƙoƙarin su yi wani abu sai kaga sun zagi ko sun tsokani ko sun cuci ko sun kwanci musulunci da wannan abin. Don haka bai halatta ba, bai halatta ba wani mutum ya zo ya ce to shikenan Allah ya sawaka, mutum ya zo ya ce shi kafiri ne, ya zo ya ce shi kafiri ne, kuma ya ta action na kafircin a ciki. A yi wannan wato ikirari ne, Allah ya sawaka. Kuma al-iqraru aula min ash-shuhuda, ba wasa cikin wannan. Afasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Kun tsammanin Allah ya halicci duniya sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakaninsu don wasa ne? Ba don wasa Allah ya halicce ba. Don haka ba dalilin wasa cikin harkar addini. Addini ya wadatu daga irin wa'annan abubuwan. Haka wanda ya kira kanshi kafiri kawai ya yi ikirarin kafirci ne, ya yi ikirarin kafirci ne. Allah ya sawaka, Allah ya tsare mu daga irin wannan taɓewar. Eto sai Malama Fatima ta kira ta fara bayani, shi ma dai bayanin bai fita ba. Haka nan Malam Ismail ya kira ya fara bayani, shi ma bayanin bai fita ba. Amma dai Malam Ibrahim na cewa misali uba ne ya ba da aure, to kuma sai ya zama wanda aka ba auren baya kulawa, baya ɗauka haƙƙin matar da aka bashi. Lalurori sun faffaru na rashin lafiya, har an tafi asibiti, har an haihu, an yi abubuwa, amma ba tare da ya kula ba ko kaɗan. Uban sai ya yanke hukunci cewa zai raba auren. Ya ce me matsayin wannan? Dama can ita kalman saki ko kalmar rabuwa kalma ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ta, ya hukunta ta tsakanin ma'aurata saboda gudun cutarwa, saboda samun maslaha. Kaga yanzu wato daga cikin irin wato maƙasidu shari'a za ka iya sa shi rabuwar aure a cikin wato magana hajiyat, za ka sa shi a cikin hajiyat, wato abubuwa da ke iya cizgowa na buƙatu na mutane na yau da gobe. In an ga za a cutu, lallai rabuwar aure ba abu ne mai kyau. To amma daga cikin abubuwan da Allah ta'ala ya ɗora wa miji, sai aka ga ya gaza a cikin ɗaya daga cikin abubuwan nan, kuma matar ba ta iya rayuwa sai da wannan abu. To dole za a yi tunanin samun mafita. Amma ina ba da shawara kamin a yi tunanin cewa rabuwa ce mafita, sai a ɗauki matakai daidai gwargwadon hali. A samu wakilci na wasu daga cikin wakilan shi, majibintan shi, a tattauna wannan matsalar. Ajimi ne, rashi ne ko hali ne, mugunta ce ko ladabtarwa ce yake mata, akwai abin da ta yi mashi bai ji daɗi ba, yake ganin da wannan zai rama. Aji meye matsala, mene ne damuwa, sai a tattauna. In ana ganin za a samu mafita kan abin ya dawo ya ci gaba da yin abin da baya yi, to ya fi rabuwar. A gyara abin ya dawo ya ci gaba da ba da haƙƙin da Allah maɗaukin sarki ya wajabta mashi, ya ɗora mashi akan wannan zamantakewa ta aure. In kau an yi ɗaya bai cika ba, an yi biyu bai cika ba, an yi uku, to gudun kada ita matan nan ta shiga wani hali na kaki ɗiga neman ciyar da kanta da sauran buge-buge, kuma ƙila Wato abin zai iya kaiwa ga wani yanayi na taɓa mutuncin ta in bai hankali ba ko na makamancin wannan, to dole sai a tafi ga wato mataki na raba auren. Wannan dama na daga cikin abubuwan da shari'a ko alkali zai iya raba aure in ba ciyarwa, don tana daga cikin abubuwa da aka kallafa aka wajabta miji ya ciyar da matar shi gwargwadon halin shi. Liyunfiq zo sa'atin min sa'ati, kowa ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah ba ya dora ma rai sai abin da take iyawa. Amma miji ya ciyar, ciyar wannan kuma ta ƙunshi duk abin da yake ɗaukar nauyi, ta ƙunshi duk wani abu na ɗaukar nauyi gaba ɗaya. To ya ciyar gwargwadon hali, wato kada ya sa mugunta a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullum gari ya waye Allah na saukar da mala'iku guda biyu a bayan ƙasa suna addu'a, suna addu'a. Wato addu'a da suke yi, wato ɗaya daga cikinsu yana cewa Allahumma a'ati munfiqan khalafan, ɗaya yana cewa Allahumma a'ati mumsikan talafan. Addu'a suke, wannan kyakkyawa wannan mummuna. Ya Allah, duk wanda wato yake da nauyin iyali ko zuri'a ko talakawa yana ciyar da su tsakani da Allah, yana kyauta masu, Allah ka maye masa gurbin abin da yake ciyarwa, Allah ka yalwata arzikin shi, Allah ka buɗa mashi. Ɗaya na cewa ya Allah, ina roƙonka duk wanda ka ɗora masa nauyi na iyali ko zuri'a ko talakawan shi yana yumƙewa baya ciyarwa yadda ya kamata, wal hali na da hali ya ciyar, Allah ka jefa asara cikin samun shi, Allah ka jefa asara da rashi cikin dukiyar shi. To kaga addu'an mala'iku kuma abu ne hawan da ya kamata mutum ya guji mummunar kuma ya soyi kyakkyawar. Don haka sai mutum ya ƙoƙari gwargwadon hali, yana daga cikin ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallama fa cewa yayi wato dinari da mutum ya ciyar a wajen jihadi, dinari da mutum ya ciyar a wajen gina masallaci, dinari da mutum ya ciyar a wajen wata sadaka, dinari da mutum ya ciyar a wajen gina makaranta, dinarin da mutum ya ciyar da iyalan shi abinci, shi ya fi su albarka a wajen Allah, shi ya fi su girman lada a wajen Allah. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayyi man ya'ulu. Ya isa mummunan zunubi ga mutum ya ƙi ciyar da wanda ya kamata ya ciyar, ya ƙi biyan kuɗin makaranta wanda ya kamata ya biya kuɗin makarantar shi, ya ƙi biyan kuɗin lafiyar wanda ya kamata ya biya kuɗin lafiyar shi, ya ƙi yin sutura ga wanda ya kamata a yi masa sutura. Yana son ya ciruruta kuɗin nan ya ɗan haɗa ya je kai ya ɓoye don kuɗin shi yayi yawa. Lokacin cewa ya yi bai ciyar ba, ga kuma yana da halin abin, a so yake kuɗin shi ya taru. Lokacin shayarwa ya bai shayar ba, lokacin biyan kuɗin lafiya ya yi bai biya ba, harkar makaranta ta ɗan shi ya kamata bai biya ba. Kawai yana ganin da wannan zai ciwurwurta ya samu ya tara arziki mai yawa. Mugunya addu'a yake fama da ita daga mala'ikun Allah, kiramin barara, manyan mala'iku masu daraja. Saboda haka magidanta ya kamata su sani cewa ibada ce mai ƙarfi ciyar wannan, ibada ce babba shayar wannan, ibada ce babba suturtar wannan, ibada ce babba ilmantar wannan, ibada ce mai girma biyan kuɗin hayan nan duk yawan shi. Ka samu kuɗin haya, huge amount, babban kuɗi ka biya a haya. Da ka san abin da kake samu, abin da Allah zai baka na lada na kai wannan ibadar, da baka ji zahin abin ba ko kaɗan. Don haka magidanta, ina mahwari ina dalili za su riƙa jin zafin kyautatawa ga abin da Allah ta'ala ya farlanta musu na kyauta wajen iyali. Don haka ina ganin lalle a bi matakai a gani, a yi wa'azi ga magidancin nan, a kai shi wajen malamin shi, a kai shi wajen mahaifin shi ina da mahaifi, a kai shi wajen waliyin shi, wakilin shi, a gaya ma abokin shi, a nuna mashi muhimmancin abin, a gyara zamantakewar, ya koma yana yin abin da baya yi, shi ya fi. Sai dai in an bi duk wannan matakan abin bai yi ba, to shikenan sai a haƙura da auren, ana iya rabuwa babu laifi. Allah ta'ala ya samu dace. To sai dan uwa mai tambaya yana cewa assalamu alaikum, Allah shi gafarta malam, jaki cin naman shi haramun ne, haka nan kare cin naman su haramun ne. To menene hukuncin saida su a ci kuɗin su? To a saida jaki a ci kuɗin jakin da sunan cewa jakin nan wanda aka saida mawa zai yanka ne ya ci, haramun ne. A saida kare a ci kuɗin karen Ko a sai da alade a ci kuɗin aladen da sunan za a yanka a ci, ko za a cire kitsensu, ko a cire fatarsu, ko a cire wani abu na jikinsu, a je a yi wani intifa'i, a yi wani amfani da su da sunan cewa wato abin za a ci ko a sha da su, haramun ne. Amma dabbobin da aka haramta cinsu, musamman kamar shi jakki, kamar shi kare, to an haramta a ci namansu ne, amma kuma suna da wata fa'ida, wani amfani. Don an tashi amfanin za a saya, amfanin za a saida. Jaki bayan ana hawan shi, ana ɗaukar kaya da shi, ana uzurori da shi masu yawa, to wannan fa'ida ce ake saye wajen akan shi, ba wai maganan namansa ba. Don haka sai da jakki, mutum ya zama yana sana'a sai da jakkuna, ba ga masu ci ba, ga masu hawa da ɗaukar kaya, ya halatta. Haka kare, in za a saida shi, ya zamo karen nan za a saida shi ne saboda horon da yake da ishi da tarbiyyar da aka bashi na kare ne ya iya farauta. Farauta ko amfani ce. Kare ne ya iya gadi, gadi ko amfani ne. Kare ne ya iya kiyo, kiyo kuma amfani ne. Kuma duk an koya mai su. Kuma shi wanda ya koyar da abin nan ya ba da lokaci wato da kuɗi wajen ƙoƙarin tarbiyyantar da karen nan ya iya wa'annan abubuwa. To in an tashi, wannan fa'idar ta wannan abin za a yi wa kuɗi a saya, ba karen ba. Wannan ƙwarewar ta karen ita ce za a yi wa kuɗi, hidimar da karen zai yi ma wanda ke da kara, wato wanda ya saya ɗin, wannan hidimar za a sayar. Saboda ta halatta mutum ya yi amfani da kare a cikin wannan hidindimun, ya halatta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, karen farauta halal ne a aje shi in an cika sharuɗa, karen kiyo halal ne a aje shi in an cika sharuɗa, karen a gadi a gida ko a gona ya halatta aje in an cika sharuɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da wato ya aje kare ba bisa haƙƙin shari'a ba, to duk rana a cikin ibadar shi ana cire mashi ƙiraɗi ɗaya. Akwai hadisin da ya zo duk rana a cikin ladar da yake samu ana cire mai ƙiraɗi biyu. Ƙiraɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato ƙiraɗi ɗaya na lada ya yi girman dutsen Uhudu. Kuma dutsen Uhud da kuke ganin shi ya zagaye Madina, abinda kuke ganin shi ya yi sama haka, to wanda ke cikin ƙasa ya yi linki biyu na abin da ke sama. To cikin ibadar da mutum ke yi da wasu abubuwa, to in mutum ya aje kare ba bisa ƙa'ida ba, wato haƙiƙa wato kullum ana cire masa wannan ƙiraɗi ɗaya ko ƙiraɗi biyu. Ina kyautar so wannan hadisin mai ƙiraɗi ɗaya hadisin Imam Bukhari ne, hadisi mai ƙiraɗi biyu ina ji hadisin Asabu Sunan ne. Kenan wato ko da ƙiraɗi ɗayan, ƙarshen ta mallaka kare na iya sa ya zama mutum ya yi sallolin, ya yi azumin, ya yi wasu sadakokin, ya yi zumuntar, ila a jira shi ma sai gobe in ya kawo cikon akan mallaka kare zuwa ibada shi ba ta isa a haɗa wannan ƙiraɗin a cire mashi saboda wancan abi da ya yi na saɓon Allah na mallaka kare ba bisa haƙƙin shari'a ba. Don haka ba a mallaka kare haka kawai don sha'awa, sai dan ɗayan ukun nan, kuma a cika ƙa'idojin mallakar karen. Sai haka za a iya sai da ƙwarewar kare ba don a ci ba, ba don a yi amfani da kitsansa ba, ba don a yi amfani da fatarsa ba. Haka nan sauran dabbobi. Amma alade, kasuwancin shi ta kowace irin hanya bai halatta. Me yasa? Saboda babu halaccin yayi kiyo, ba halaccin yayi farauta, ba halaccin mallaka alade. Don haka alade namansa haramun ne, kitsansa haramun ne, kiyansa haramun ne, mallakarsa haramun ne gaba ɗaya ta kowane ɓangare, ba a saye ba a saidawa. Musulmi bai sana'antuwa da irin wannan sana'ar. Allah ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin.